Shin ke sabuwar amarya ce, kin shiga ko kina so ki shiga? Yawanci sabbin amare idan an kai su, da zarar an kai su, yawanci za ki kalla suna ɗauke da juna biyu ba tare da sun sani ba. Shi yasa yana da matuƙar muhimmanci a ce mun san an waɗannan alamomi tun kafin ma mu je asibiti, ko kuma mu sa sinken auna ɗaukan ciki, sinken da zai nuna miki cewa kina da ɗauke da juna biyu ko baki da juna biyu. Akwai wasu alamomi da zaki gani da zaki fahimci cewa eh fa, gashi nan abin nan fa ya auku. To, wasu daga cikin me yasa hakan yana da matuƙar muhimmanci? Idan har kika sani da wuri, ba kina shan magani barkatai ba tare da, dan akwai wasu magungunan da masu juna biyu ba sa sha, kin ga zaki iya kiyaye kanki. Akwai abincin da masu juna biyu ba sa ci, zaki iya kiyaye kanki da dai sauransu. Bari mu fara da alamomi. Alama na farko da za mu fara shine ɓatan wata. Da zarar kin yi ɓatan wata, Hajiya ta, to ki sa a ranki cewa abin nan fa ya kamu, kin kamu kenan. So the next one shine nausea da vomiting, wannan tashin zuciya wanda an fi sanin shi da morning sickness, laulayi kenan ba, wanda a Hausance ana ce mishi laulayi. Zaki na jin irin zuciyanki yana tashiwa, kina jin amai amai, ya ma fi yi gaskiya da safe. Yawanci zaki kalla kina jin zuciyanki yana tashi, zaki nemi goro ko ɗan lemu ko kuma abin nan sweet da ki sha saboda kina ɗan samun relief da dai sauransu. To idan kika fara jin irin waɗannan abubuwa, to yi wannan ma alamu ne na cewa kina ɗauke da juna biyu. The next one shine za a ce miki za ki samu changes a mamanki, inda za ki kalla mamanki zai ƙara girma, sai kuma abin nan mamanki zai ƙara girma, sai wajen da yaro zai kama ya tsotsa in za ki kalla yayi baƙi fiye da da lokacin da baki da juna biyu. Sai kuma the next one da za a faɗa shine zaki na samun yawan gajiya abin nan. Sai kuma akwai mood swing, zaki kalla yanayin ki yana canza, abu kaɗan zai ɓata miki rai, ko wataran kina cikin fushi ke ɗaya kanki ma baki san me ya faru ba, kina cikin fushi kullum. Sai kuma the next one shine yin fitsari akai akai, shi ma zai nuna cewa kina ɗauke da juna biyu. Sai kuma akwai irin zaki ji ba ki son warin wani abu, ko mai gida ya shafa turare, ki ce, "Ni fa turaren kan nan ba na so." To a wannan ba wai a fim kaɗai ba ne, hakan yana faruwa a asali. Zaki kalli mace in har tana ɗauke da juna biyu, za ta ji, especially a wata 3 na fari, za ta ji akwai warin abubuwan da ba ta so. To idan har akwai abubuwan da ba ta so, in yi abu nan, idan bata guji wannan abubuwan ba, zai iya ƙara mata tashin zuciya da dai sauransu. Sai kuma the next abu da za mu yi magana a kai shine food aversion. Food aversion shine a cikin idan akwai mace masu juna biyu wanda idan lokacin da suna da juna biyu akwai specific abincin da ba sa so. Duk yadda zaki da su ba za su ci ba. In an ce musu wannan abinci kaza, wannan abinci kaza, za su ce miki, "Ni fa tun da na ɗau abin nan juna biyun wane fa, cikin wane nan, ni ba na son kuskus kaza kaza, ni ba na son miyan taushe kaza kaza, ni ba na son abu kazan nan fa kwata kwata." Sai kuma akwai abin da ana ce mishi food craving. Shi ma idan kika ga baki son wani abu daga cikin abinci, shi ma alamu ne na cewa kina ɗauke da juna biyu. So the next one shine ana ce mishi food craving. Wannan food craving shine maza da yawa suna complain a kai. Maza ku yi haƙuri fa, kar ku zo ta kaina dai. Maza da yawa suna complain a kai, za ce mace ta tashi ka tsakiyar dare, "Zan ci goruba, zan ci mangoro, ina son wainan ƙwai na abin nan wace kaza," da dai sauransu abubuwa dai. Wani zai ce maka dambu yake so, wani zai ce maka hanjin ligidi yake so da dai sauransu. To wannan dukka idan ka kalla matarka tana da waɗannan alamomi, to tana ɗauke da juna biyu kenan. Da alamun tana ɗauke da juna biyu waɗannan. In har ka ga waɗannan alamomi, haka ke ma amarya, in kin ga waɗannan alamomin, yana nufin cewa kina ɗauke da juna biyu. Sai a shirya a je a yi gwaji domin a tabbatar cewa eh, lalle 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 fa wannan abu. Sai a kiyaye duk abin da mace mai ciki bai kamata ta yi amfani da su ba. Amma in kun kasance tare da mu a cikin wannan shafin namu, za ku kalla abubuwan da ya kamata ku sani, kamar abincin da mace mai juna biyu bai kamata ta ci ba, abin yadda zaki kula da juna biyun ki har ki sa abin nan lokacin haihuwa ba tare da kin samu matsala ba, da dai abubuwa da dama da yadda zaki kula da jaririnki duka, kuma duka a cikin harshen Hausa za mu yi su insha Allahu. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryen da zarar mun ɗaura. Sai mu haɗu wani sati, bisalam.